Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahi Rahmanir Rahim. Girma ya faɗi kashi na 8. Na yi gaggawa ba shi hanya yayin da shawara Anturos ta zo min cikin kaina kamar karatun sallah. Cikin halin ko in kula na ce, "Sorry please, ban ganka ba ne, na gaji ne sosai. Muna maka barka da zuwa." Da daddare muna falo muna ta hirar fefan mu ta yau. Ya shigo yana balle links ɗin hannunsa, yana tambayar mama ina abincinsa. Gaba ɗaya muka ruɗe mai da labarin zuwan mami. Muryata ta fita kowa karaɗi. Ina ƙara kuranta kyawun mami da kurzanta kirkinta. Duk sai ya sha kunu ya biya ɗaure wannan lallausar fuskar tasa tam, alamun babu wargi. Amma ba mu fasa ba, kamar ma zuga mu yake. Hajiya na gefe tana ta murmushin jin daɗi. Faɗi take, "To kai kaji, ‘'yan ƙannan naka ma sun yaba da ita." Ya ɗago fuskar na amurtake kamar hadari. Ya haɗe gira sama da ta ƙasa. Ya koma Imran ɗinsa na da mai gigita ƙannansa. Na yi mamakin da bai daka mana tsawa ba. Ya zube min manyan idanunsa da mamaki. Cikin gatse da wata murya mai kama da mai ciwon maƙogwaro ya ce, "Har da ke Zainab? Ke ma kin yaba da mamun?" Da sauri na gyaɗa kai ina dariya nan da Bahaushe ke cewa ta yaƙi. Wallahi kuwa yaya Im, na yaba da ita sosai. A very simple lady. Ba ta da girman kai. Ya sakar min harara da ta kaɗa min 'ya'yan hanji. To shi kenan, tunda haka ne sai ki haɗa ta da Faruk mana. Kin ga shi ma ba shi da girman kai. Amma ni gaskiya ta yi min tsufa. Yarinya nake so 'yar shekara 16. Da in na auri mami 'yar shekara 28 na ci baya. Iftihal ta toshe baki kada dariyar da ta zo mata ta fito. Aziza da Hajiya kuwa suka ɗaure fuska. Wato sun ga samu suna neman ganin rashi. Ni ko ne tsuru-tsuru, don duk magana nan da yake idanunsa na kaina. Kamar da ni kaɗai yake magana a falon. Ya ci gaba da cewa, shin ma ita mamun da ta zo ce muku ta ina son ta? ‘Yar ajin su Faruk ce fa. Daga ganin kawai ina zuwa wajensa shikenan ta liƙe min kamar wata kaska. Amma ni wallahi bana ra'ayin baƙar mace. Haba da Allah. Ni baƙi ita baƙa? Ai sai mu haifi baƙaƙen ‘ya'ya. Kamata ya a ce tunda ni baƙi ne in auri fara, ita kuma sai ta auri fari. Kin ga sai a haifi ‘ya'ya masu kyau. Shi yasa ma na ce ki haɗa ta da Faruk ɗin, tunda shi fari ne. Wataƙila shi zai iya maneji da ita su jera kafaɗa. Ko yaya, Hajiya ta? Ta dunƙule hannu ta sakar masa da kuwa. Ungwanan, babban banza kawai. Ko kunya ka tsaya kana irin wannan maganar a gaban ƙannanka. Sha sha sha. To kada Allah ya sa ka aure ta mana. Ka san dai ba za ta rasa mai santa ba. Dan ba ta kama da 'yan ƙananan gida ba. Yayi dariya. Mama kenan. Allah ya sa Obasanjo ne babanta ba Abdulhadi ba. Ɓarawon dukiyar al'umma? Tun da ya hau kujerar Sokoto fa ko kwata bai taɓa yi wa al'umma ba. Sai baitul malinmu da yake ta handamewa yana kaiwa ƙasar waje. Ku saurara ku gani, nan da sati za ku ji shi a hannun EFCC. Kin ga kawai sai ku nemo min 'yan sabon gwamna, tunda ku za ku zaɓar min. Amma wannan dai ni ba da ni ba. Ba na so a kai kasuwa. Kar ni ma ina kwance ina shan amarci na gasan macin Farida. Ta ɗauki filet ɗin da ta gama cin gasasshen nama a ciki ta maka masa. Ya kauce ya fice da ɗan gudu gudun sai yana faɗin, ko da yake Hajiya ki yi wa Hassan ɗinki kamu. Gashi na ya ɗauko tsaho kwanan nan za mu ka faɗa da shi. Idan har lalle sai kin yi surutakar da ita. Da haka Imran ya kashe zancen mami a gidan, amma banda a zuciyata. Kullum mami tana nan leƙe a cikin raina, har mafarkinta nake an musu aure da Imran. Sai dai ko alama babu wanda na bari ya gane halin da nake ciki. A wannan zuwan na Imran gaba ɗaya ya canza mana. Ya dawo ya yi ɗinsa na da, mai son ƙannansa da son kula su. Ko da yake mu yanzu ba zaman gidan muke sosai ba, kullum safe yamma muna makaranta. Idan kuwa mun dawo sai in shige ɗaki tun ƙarfe 6 na yamma. Ba na ƙara fitowa balle mu haɗu a hirar falo. Haka zan fito da littattafai na in ta tasa karatuna sai kuma gobe. In sha lemo in ci biskit in kwanciyata, zuciyata kal babu wani Imran a ciki. Na danganta canzawarsa da daɗewar da ya bai gama ba. Dan yanzu dawowar da ya ɗauki annual leave ne na wata 3. Dan haka Allah Allah nake mu ƙare jarabawar mu in koma gidan ubana in huta da wahalar rayuwa. Zancen zuwa jami'a ko da su Aziza suke yi babu shi a wajena. San bana ra'ayi. A can falo Imran ko cike yake da mamakin rashin ganina a gidan. Ya damu su Aziza da tambayar me nake yi a ɗaki ni kaɗai. Sai su ce da shi a taƙaice karatu. To ku ba kwa karatun ne? Muna yi mana, amma ba ma irin nata. Iyakaci idan ta yi acid ɗinmu ɗaya sai ta ba mu mu kwafi. Dan haushi ya rasa me zai ce musu. Ya daɗe yana kallon su kamin ya miƙe ya rufe ido yana ta balbale su da faɗa. Ta inda yake shiga ba ta nan yake fita ba. Wai zai kai su ga hukumar makaranta a musu ɗaurin shekara 5 na malpractice.
Aziza ta taɓe baki tana faɗin, wallahi ya Imi, yadda ka je haka zaka dawo, don kuwa duk invigilators ɗin nan samarinta ne. Har wajen zaman mu fa suke kawo mana amsa, ita ce dai ba ta karɓa. Amma wallahi har principal ɗinmu ma santa yake. Shi ma Jiji da ya taɓa sa ta wankin ban ɗaki, yanzu idan zai rabu da komai nasa don ya mallake ta zai yadda. Allah sarki. Sai dai Aziza bata san wannan magana da take faɗa ba, tafasa zuciyar Imran take da kalamanta. Da ya gabata da niyyar yin shiru balle alamun saka aya, idanunsa a rufe ya nuna mata hanyar fita, ya ce da ita, ku fice ku bani wuri, mutanen banza kawai. Sai dai bai karasa maganarsa ba ya kware da wani irin tari ba ƙaƙƙautawa saboda tsabar takaicin da ya kasa amayarwa. Suka fita suna masa dariyar kwarewar da ya wai ai masifarsa ce ta kwarar da shi. Amma sai Iftihal ta dawo tare da gorar ruwa mai sanyi da ta ɗauko a firij, ta tsaya daga nesa nesa ta ajiye mai, sannan ta zura da gudu. Da suka zo suna faɗa min, nace shikenan, kun tona kanku asiri. Idan ya faɗa a Abba fa? Cikinsu ya ɗori ruwa, idanunsu ya raina fata suka yi jugum-jugum. Da yamma sai ga yaya Imran ya shigo har cikin ɗakin baccinmu da wayoyi guda uku. Ya fara tambayar su ina nake. Da fara sun tsorata, sun ɗauka zancen jiya ne ya kawo shi. Da haka a tsorace suka ce tana toilet tana brush. Ya ce to madalla, ga tsaraba kuna. Sora in ji ana kiran 'ya'yan banza. Ni dai sai ihunsu na jiyo, don wayoyi ne ya kawo mana Nokia guda uku iri ɗaya 'yan ubansu. Sai dai duka babu layi, nawa ne kaɗai ya sa layin Glo a ciki. Ni ko tun da na karɓa na jefa a ƙarƙashin fulona ban ƙara tunawa da ita ba. Dan ba ita ce a gabana ba, jarabawar da nake yi ne. Yau ko bayan mun fito paper geography, Mr. Shegun ya biyo bayan mu. Don farkon zuwansu yake min nacin na tsaya in saurare shi, naƙi. Dama an turo su invigilating ne daga Mina. Jami'in NECO ne. Ga tsagun na Nufawa rankacau cike da fuskar shi. Amma shi tsakaninsa da Allah so na yake da aure. Sai Iftihal ko dariya yake basu. Idan kuma ya rubuto musu amsa su karɓe su kwafe, basa ko tsoron Allah. Su koma bayan idansa suna masa dariya. Ga mamakin su ko yau tsayawa ne da Mr. Segun ina jin wanda ya zo da ita. Wato yana so in kwatanta mishi gidanmu ya zo. Yana son idan mun gama jarabawa ya aure ni. Kuma kan na damu da matarsa da 'ya'yansa, wai ba zai haɗa mu gida ɗaya ba. Na ce masa to, ya ce wani gari nake son zama, Mina ko Sokoto? Na ce da shi duk inda ya fi maka sauƙi. Daɗi ya kama shi sai ya washe baki yake. Daga can gefe kuma Jiji ne zaune akan benci yana kallon mu, fuska nan tasa a haɗe. Mr. Segun ya tambayi lambar wayata, na ce mishi ban riƙe ba tukunna, yau aka bani wayar, amma gobe zan kawo mishi. Ya rasa inda zai sa kanshi dan daɗi. Muka yi sallama kamar ya goya ni ya gudu da ni. Ina yin taku 5 don cin masu Aziza sai ganin Jiji ne a gabana kamar an je hoshi. Wato dan tsabar wulakanci Zainab, dan kin ga na damu da ke shine kike min abin da kika ga dama ko? Na ce ba wulakanci ba ne Jiji. Na ga irin mu fitina ne a doron ƙasa. Shine nake jiye maka haɗuwa da fitina. Na tuna masa kalamansa da ya faɗa min a baya lokacin da ya sa ni wankin toilet haɗe da cin mutunci. Ya fashe da dariya, daga nan inda nake ina jiyo mugun ɗoyin da bakinsa ke yi. Dan Allah dan Annabi Zainab ki yafe min, ki bar tuna baya. Wallahi tun a lokacin son ki ne ya min yawa, shine nake neman hanyar da zaki kula ni. Na ɗan juya dan gano su Aziza. Sai na gansu duk a nutsa a jikin motar Ya'im suna jira na. Shi kuma yana jingine jikin ƙofar motar wadda take a buɗe. Ya ɗage ƙafarsa ta hagu ya jingine ta jikin motar, ya harɗe hannuwansa a ƙirjinsa. Manyan idanun nan nasa fes a kanmu. Ban bari ya fahimci na san da tsayuwarsa ba. Na ƙaƙaro wani lallausan murmushi na kwarara wa Jiji. Ai bai san sanda ya sa hannu a cikin aljihunsa ya rarako duk abin da yake ciki ba ya miƙo min. Na girgiza mishi kai ina faɗin mai da abinka mu je ka gaisa da yayana. Dama ya ce yana son abota da kai tun sanda ka sa ni wankin toilet. Shi ne waliyina, a wajensa za ka karɓi aurena. Da Jiji ya hanga ya dubi Ya'im, kayan jikinsa da irin mota da yake tsaye a jiki, duk da ba a ganin ƙwayar idanunsa domin ya sa baƙin gilashi ne ya rufe. Gaba ɗaya sai ya rikice. Faɗi yake, a'a Zainab, a ya haka? In ce dai ko ba ga tsan da na miki ba ne akan a kore ni daga aiki kika ɗauka da gaske. Ki yi haƙuri, wallahi wannan aikin da shi nake ci, da shi nake sha, da shi nake ciyar da iyalina da gyatumata. Kuma wallahi da nace ina da gona ko an kore ni zan iya komawa can, ƙarya nake miki. Wani busasshen kango ne kawai a ƙauyenmu. Na yi murmushi mai kwantar da hankali ina faɗin kada ka damu. Kai dai tunda na ce ka zo mu je, ka zo mu je mana. Baka san alherin yayana ba ne. Cewa fa zai sa a mai da kai principal ɗinmu. A yajin haka Jiji ya gyara hula tare da gyara zaman kwalar rigar shi. Yana tafe yana biye da ni kamar wani mai take min baya. Shi kuma ya im ganin mun nufo shi sai ya shiga cikin motar ya zauna a mazaunin direba. Sannan ya ja ƙofar ya rufe ta garam. Ya tashi tinted glass ɗinsa sama. Kan ce me? Ya ja motar shi a guje ya buɗe mu da ƙura ni da Jiji. Amma Jiji ba ta kansa yake ba. Faɗi yake sannu.
Na tabbata da da Halima da ya karkaɗe min ƙurar da ta ɓata min fararen yunifom ɗina. Wata matsananciyar kunya ta kama ni, domin bayan Jiji akwai sauran malamai da ɗalibai da dama da suka ga faruwar al'amarin da ba su ga dalilinsa ba. Ban ko bi ta kan Jiji ba, na yi hanyar gate ina share hawayen wulakancin da Imran ya min a bainar jama'a. Wata zuciyar kuwa sai ce da ni take ba shi da laifi, ai ba ubanki ne ya siya masa motar ba. Haka na hawo a caɓa na dawo gida, har bakin gate ya aje ni. A lokacin Imran na tsaye tare da wani abokin shi Jabir suna magana. Gaba ɗaya suka juyo suka zuba min ido lokacin da nake lalubo kuɗi a jakata ina baiwa mai babur. Ya ƙara ƙuluwa da yadda ya gani na ɗare a bayan mai mashin. Ya yi ƙwafa ya kaɗa kai, sannan ya maida hankalinsa ga Jabir ɗin da yake taiwa magana, amma hankalinsa baya kansa. Gaba ɗaya ya dawo kaina. Sai da na wuce na shiga cikin gida sannan Jabir ɗin ya nuna hanyar da na bi na ƙule. Yana faɗin, "Wannan fresh babe ɗin fa, Imran. Yanzu dama kuna da irin wannan a gida ka bar ni ina bin ƙadangarin bariki ƙarmasassu?" Imran ya juyo ya lafta masa wata harara. "Kamar ya? Jabir, idan zaka iskancin ka to ka san inda zaka yi shi. Me kake nufi? Ƙannan nawa ma ba su tsira ba? To wallahi a hirɗinka. Kuma in gaya maka ba a nan gidan ba. Wallahi kayi kaɗan ka lalata min ƙanne. Su ba su san irin wannan rayuwar ba. Yara ne. Kuma kada ka sake ko da wasa ka kula su. Kaga dan Allah mu haɗu wani lokacin." Yadda ya fitittike yana ta faɗa ko idanunsa baya iya buɗewa duk sai ya ba Jabir ɗin dariya. Ya ƙara kular da shi da cewa, "Ƙanwarka? Ta ina kuma? Wannan balarabiyar ce ƙanwarka?" "A'a, na dai san Iftihal da Aziza, amma wannan kan ba 'yar gidan nan bace. Don haka ina kamu babban yaya. Kuma ka yi haƙuri, ba da manufar da kake fassara ni nake santa ba. Ina nufin da aure." Wayyo Allah! Ta dai Imran sai shigewa ya gida ya bar shi a nan, dan ya san muddin ya ci gaba da sauraren shi, to za a yi ɓatacciya ne. Amintar shekara da shekaru za ta iya zama tarihi. Su Aziza ko me za su yi in ban da dariya? Ni ma dariya ce ta kama ni, na taya su muka yi ta yi. Sai da muka yi mai isan mu sannan na ce yau na ga abin da ya fi ƙarfi na. Kunyar duniya kam yau na gama jinta. Kin ganni kuwa goye a bayan ɗan acaɓa? Sai ka ce wata karuwa. Kai, Allah ka yafe min. A lokacin ne mama ta shigo daga falo tana faɗin, me dalilin da za ku taho ku bar Zainab ta da'a a acaɓa? Kuna tunanin idan abban ku ya ji daga ku har yayin naku za ku iya kwanan daɗi a gidan nan? Du suka yi tsit. Na yi saurin cewa, mama, wallahi ba laifinsu ba ne. Na bi wata ƙawata ne cikin kwatas ɗin malamai zan amso past question papers. Shi ne ba su ganni ba suka taho. Rufe min baki. Ai dama kullum ki a gurin ki ba sa laifi. In ban da iskanci su jira ki mana ko a nemo ki. Sai a taho a rabu da ke? To ni dai ba da ni ba. Allah idan abban ku ya ji wannan zai yi hukunci a kanku. Dan Zainab ‘yar amana ce a hannuna. Inda kuma wani mugun abin ne ya same ta a makarantar fa, shi ma haka za ku taho ku rabu da ita? Ganin ranta ya ɓaci ba da wasa ba, gaba ɗaya muka shiga bata haƙuri kar ta gaya wa Abba. Ni kam har da hawaye na. Ta ce, to gaya min, ku faɗa min gaskiyar dalilin da yasa kuka taho kuka barta. In ba haka ba kuwa ba makawa sai na gaya wa abban ku. Na ƙara marairaicewa cewa ina faɗin, wallahi laifi na masa. Shiwa. A sanyaye na ce, yaya Im. Ta zaro mana ido tana faɗin, laifin me? Hantar ciki na ta kaɗa, wani fitsari ya ƙulle min mara. Ban san takamaiman abin da zan ce ba. Ai laifin da Zainab ta yi mama, ke ma kanki idan kika ji shi sai kin hukunta ta. Gaba ɗaya muka juya muka dube shi. Yana bakin ƙofar bai shigo ba. Hannunsa na dama na dafa da ƙofar. Fuskar nan tasa kuwa babu alamun wasa. Mama, ina gaya miki, Zainab ce mai rubuta jarabawa su Iftihal suna kwafa. Da na yi magana sai suka maida ni wani shashasha. Har wata gadara suke wai ai duka malaman makarantar samarinta ne, babu abin da za a musu. Yanzu kamar 'ya'yan VC, a ce suna aikata examination malpractice, kuma har suna gaya min wai har bencin su malaman suke rubutuwa su kawo musu? Shine na ce yau dai bari in je in gane wa idona abin da ake a makaranta. Wallahi mama, akan idona Zainab zance take da maza, har layi suke a kanta. In wannan malamin ya wuce sai wannan malamin ya zo. Wani kuma har da kwaso kuɗi a aljihu zai bata. Sun fi rabin awa a tsaye fa, kuma duk ina tsaye ina kallon ikon Allah. Can kuma wai sai ga su sun nufo ni. Ko me zai ce min oho? Shine na ga rainin hankalin da aka min yayi yawa. Ko bata sani ba ai gaba nake da ita. Ya dace ta nuna ta san girma na. Amma wallahi yarinyar na yadda kika san wani direban ta ne ya zo. Kamar bata san da tsayuwata a gurin ba. Ni kuma kawai sai na ja mota na barta a wajen. Don wallahi da na biyo zuciyata a lokacin da dukanta zan yi. Mama ta samu kujera ta zauna tana kallon mu tana gyaɗa kai cikin mamaki. Mu ko duk muka yi tsuru-tsuru. Ba yani wadda ciki na yake ta kartawa. Na soma kukan da na sani da haushin Imran. Mama ta ce, Zainab, da gaske ne abin da nake ji? Ke da nake yaban ki sallah shine zaki biye waɗannan shashashin ki kasa alaula? Ni dai ba abin da nake faɗi sai ki yi haƙuri mama dan Allah. Ai babu zancen in yi haƙuri. Zance ne na hukuma. Babanku malamin makaranta ne.
Wanda su ne suka kafa dokar duk wanda aka kama da malpractice. Wanda su ne suka kafa dokar duk wanda aka kama da malpractice a kulle shi tsawon shekaru 5 da tara mai tsanani. Su kuwa malaman naku, ko in ce samarin naku, kora ne daga gwamnati. Ku sani Binda profesa ne da bai wasa da harkar ilimi da ci gabansa. Ku bar ganin ku 'ya'yan cikinsa ne, wallahi ɗaure ku zai har sai igiya ta yi rara. Idan kowace ya raina fata, muka yi na rai na rai, ƙirzi rage hawaye su zubo. Cikin tashin hankali na soma mata rantsuwar wallahi ban taɓa kufar abin da suke ba mu ba. Su Ifti ne. Su kuma suka ce wallahi ba su ake kawo ba, ni ake kawowa. Su dai kawai suna karɓa ne don su miƙo min, amma ba sa kwafa. Imran ya juya mana baya yana dariya. Mama ta sake yin kwafa ta ce to saura magana ta biyu. Tunda da aure kuke so, to ku yi haƙuri ku ƙarasa jarabawar taku. Yaya sunan shi mai son Zainab ɗin ma da suka kwashe rabin awa suna magana? Ta tambaya tana kallon yaya Im. Oho, na ji dai suna cewa da shi Jiji. Yauwa, in ma ji an ji ne babu laifi. Za mu tura masa ya fito da zarar kun ƙare karatun naku, sai kawai mu sha biki. Ke kuma Iftihal dama ba tun yau ba Shehu yake son ki. Auren naku shi zai fiye min kwanciyar hankali. Take ni da Iftihal muka so mu share hawaye kamar mu mutu dan bakin ciki. Ta dawo ga Aziza. Saura ke yar kwalisa. Akwai Lawan, wannan yaron na gidan malam, dan ɗakin Inna Rakiya. Dama na yaba da hankalinsa, gashi da haƙuri. Na tabbata zai iya haƙuri da iyayenki. Don haka zan yi wa Abba magana da daddare idan ya shigo. Sai a sanar da malam ɗin duka a haɗa ku a aurar da ku. In ce dai ko shi kenan. Ta miƙe tana shirin fita. Ya Imna take mata baya yana ƙara ziga ta. Wai hakan da ta yi shine daidai. Gaba ɗayan mu muka bi ta da gudu muka rungume ta ba shiri. Faɗi nake wai yo Allah na, mamaki min rai. Wallahi yau ne kaɗai na taɓa sauraron Jiji a rayuwata. Ki je makarantar ma ki tambaya. Da kyar da siɗin goshi mama ta fasa niyyarta ta faɗa wa Abba. Amma ta gargaɗe mu kuma ta ja kunnen mu. Sa Aziza suka rantse mata ba za su sake kwafar amsa ba, ni kuma na rantse ba zan ƙara kula Jiji ba, sannan ta ƙyale mu. Amma kam a ranar mun ɗanɗana kuɗar mu. Mun ga tashin hankalin da ba mu taɓa gani ba. Bari ni da na tsani a zo a ce da Abba, wato Baba Sa'idu ga laifina. Cikin dare duk su Aziza sun yi bacci, amma ni ina kwance akan filo ina ta bitar littafina. Sai jin wata ƙara ne tana girgiza alamun vibration. Samni na manta da wata waya da na saka a cikin filona. Na wance kalar da littafin ne zaune dirshin a tsakiyar gado, ina ta raba ido don fahimta ta inda ƙarar take fitowa. Sannan na nutsu na fahimci daga cikin filona ne. A sannan ne na tuna da wayar da yaya Imi ya raba mana da safe. Na miƙa hannu cikin sanyin jiki na zaro ta. An ɓoye nambar mai kiran, duk da dai dama ban shigar da nambar kowa ba. Cikin gajiyayyen murya na ce hello. Sassanyar ajiyar zuciya ya ta cikin wayar kawai, amma bai yi magana ba. Na sake cewa hello, wannan karan a ɗan zafafe. Nan ma shiru kamar babu kowa a kan layin. Wani haushi ya taso min. Ina niyyar kashewa na ji ya ce Zainab ke ma biki barci ba? Magana yake kamar baya so ko kuma kamar wanda aka tilastawa. A raina na ce yau na ji ikon Allah. Ka kira ni ina zaman zamana sannan ka yi min iko? A fusace na ce wai waye ne? Ya murmushi. Duk da ba ganinsa nake ba na jiyo sautinsa har cikin zuciyata. Muryarsa kamar na mai fama da mura ya ce please ki yi haƙuri don Allah da abin da ya faru. Komai na yi shi ne saboda kishinki. Kuma kin san abin da kake so shi kake kishi. Na ja tsaki na katse shi tun ma kafin ya ƙarasa tatsuniyar tashi. Amma haƙiƙa na yi mamaki. Ji ne kamar ba daidai kunnuwa na suke jiyo mun ba. Anya ya Imran ne? Ni fari yanzu ban san da wa nake magana ba. Saboda a iya sani na ban sa nambar kowa a cikin wayar ba. Sannan me aka yi da ake bani haƙuri? Da kyar dai idan ba wrong number ka kira ba. Cikin zafi ya ce sanin cewa ba kowa kika ba namba ba shi yasa ya kamata ki gane da wa kike magana. Na yi mamaki da yawa Zainab akan ki tun dawowata. Na kuma ci gaba da yi a yanzu. Na ga sauyin abubuwa da yawa a cikin ƙwayar idanunki, waɗanda a da ba su ba ne. Na ga sauyuka da dama waɗanda a da ba sa tare da ke. Ban san yaushe kika koyi wasu baƙaƙen halaye masu kama da wulaƙanci ba, waɗanda a gaskiya ni ba zan iya jure su ba. Idan kuma kin ce haka zaki ci gaba da yi, to wallahi zan fito fili in faɗa kowa a gidan nan halin da muke ciki. Na yi murmushi mara sauti na ce malam kuke ciki kai dawa. Ni na ji suna na raɗam a bakinka, amma har yanzu ban san da wa nake magana ba. Kuma Hausa taka ba fahimtar ta nake ba. Dan Allah ka je ka koyo Hausa. Da haka na kashe wayar na yi tsaki, amma a zuciyata ina jinjina namijin ƙoƙarina. Da safe ko ina buɗe wayar da saƙonsa na fara cin karo. Rashin sauraro na da kika yi a daren jiya, shi ya nuna kin fara sanin kanki. Na yi tsaki a raina ina faɗin lallai ma ya im ɗin nan. Wallahi ya raina ni da yawa. Har yanzu bai san wace ce Zainabu Abu ba. Bai san wace ce Abun Faruk ba, Abun Baba Sa'idu. Bai san wace ce kyautar Allah ba, Kyautar Inna Rabi. Washe gari ko da wasa bai yi gigin bin mu makaranta ba. Na fassara hakan ne kuma akan rashin son haɗuwarsa da Jiji. Yammacin ranar ma haka muka dawo kamar kullum a gajiye. Na ga wata baƙuwar mota mai tsananin kyau a ƙofar gidanmu. Ni ce na fara shigewa cikin gidan, saboda su Aziza sun tsaya a ƙofa don karɓar wa mama saƙo a gurin mai gadi. Ashe rabon imugun ganin da ban taɓa yi ba ne a rayuwata. Na sa kai a korido daidai tsakanin gida da cikin boys quarters, wani lafiyayyen ƙamshin turare ya daki hanci na a soran farko, sannan na jiyo shekar kukan mace. Ashe mami ce, ta juya masa baya tana kuka, shi kuma ya ɗora hannayensa akan kafaɗinta zai juyo da ita ta fuskance shi. Fuskar shi cike da yanayin damuwa yana mata magana ƙasa-ƙasa. Kallo ɗaya ne musu na ji zuciya tana neman faso allon ƙirjina ta fito, saboda wani irin kishin matar nan da Allah ya ɗora min. Wani maƙoƙo ya zo ya tokare ni. Da gudu-gudu na ƙarasa cikin gida na shige ɗakinmu na faɗa toilet. Na yi kuka har Allah ya gaji da ni. Ina jiyo wayata da ke cikin falo tana ta ruri har ta gaji ta tsinke don kanta. Ba ni na fito ba sai da alaular sallar magariba. Na dasa sallah babu sassautawa, domin tursasawa zuciya ta fidda Imran a cikinta. Na tabbata na faɗa matsananciyar soyayyar Imran, wanda harshe ba zai iya bayyanawa ba. Kishinsa nake kamar in sa bindiga in harbe mami. Duk da ya faɗi cewa ba son ta yake ba, sai dai ni kaina na san ba ƙaramin yaudarar kaina nake ba, haka shi ɗin ma. Ba ƙaramin rainin hankali ba ne da yake gaya min wasu maganganu na yaudara. Masu nuna min mai mace kamar Mami Abdulhadi ba zai taɓa dubar ƙaramar alhaki kamar ni da ke tutiya da bazar ubansu da sunan so ba. Wayata kam ta yi ruri har ta gaji, kamin ya sake turo min saƙo wajen ƙarfe 10 na dare. Ki ɗauki waya ki ji abin da zan ce miki. Dan rashin ɗaukar waya ki ba shi zai sa ban gama karantawa ba wani kiran nashi ya sake shigowa. Wannan karan bayan kashe wayar da ne sai na buɗe ta ma na zare sim ɗin, na saka shi a cikin durowa na rufe. Mun yi kalaci da safe mun gama shirin tafiya, zuwan Shehu kawai muke jira. Ya turo ƙofar ɗakin mu ya shigo ko kayan baccinsa bai cire ba. Sannan babu alamun wasa ko ƙanƙani a tare da shi. Idanunsa sun ɗan tasa alamun rashin wadataccen bacci a daren jiya baki ɗaya. Su Aziza duk suka duka suka gaishe shi, ya amsa ba tare da ya dube su ba domin idanunsa na kaina. Ya yi miki kyau, kuma abin da kika kin cancanci a baki lambar yabo. Sai dai kar ki manta kina wahalar da kanki ne kawai a banza. Duk wannan ba zai fushe ki ba Zainab. Gara ma ki fito fili ki nuna musu abin da kike boyewa. Amma ki sani ni babu gudu babu ja da baya. Kuma zan faɗa a gaban duk waɗanda kike rainawa hankali cewa I love you, I love you very much. Wani sanyi ya ratsa zuciyata tare da wata iriyar ƙaƙƙarfa ajiyar zuciya, amma na kasa buɗe idona. Babu ko shakka yaya Im ya yi min bazata. Ya shammace ni kuma ya gigita ni. Na rasa da idanun da zan buɗe in dubi su Aziza. Wata irin kunya da nauyinsu da ban taɓa ji ba ta saukar min. Na bushe a zaunen da nake. Sai Iftihal su ma kansu bushewar suka yi kamar sassaƙaƙƙun gumaka. Cikin mu babu wanda ya san fitarsa, sai buɗe ido kawai muka yi muka gamma a cikin mota direba na ja. Ko ufan babu wanda ya iya cewa a cikin mu har muka isa makaranta. Sai dai me? Muna fitowa break muka ga motar ya Ima a ƙofar ofishin principal. Sannan kuma sai gashi an aiko kirana. Wani irin kulululu na ji a cikina, ban san lokacin da na dafe cikina da yake hargagin ba na tsuguna ƙasa. Ita kanta ita a tsorace take. Dan dukkan mu mun yi tsammanin ƙaran malaman mu ya kawo da Aziza ta ce suna ba mu amsa. Sai dai sanda na shiga ofishin principal ɗin sai na tarar ba a nan gizo yake sakar ba. Wai zuwa ya akan makarantar ta yi min iyaka da su Jiji waɗanda ke cewa suna sona. Domin ni matar shi ce kuma an ɗaura mana aure tuntuni. Na kalli fuskar nan tashi mai ban sha'awa. Ta juye gaba ɗaya da kishi zuwa na wani mutum daban mai zuciya da razanarwa. Na yi hanzarin ɗago ido na dube shi don in tambaye shi dalilin da ya sa ya min haka. Wata uwa harara da ya jefe ni da ita ba shiri na duka da kaina ƙasa. Na mai da bakina na ɗinke na kasa cewa komai. Principal dai ya ta bashi haƙuri, ya kuma tabbatar mishi da za a tsawatar, don wannan dokan makaranta ce dama. Shi kuwa Jiji an yi neman duniyan nan a cikin makaranta ba a gan shi ba ya gudu. Dan tunda ya ga motar ya Im ya tsere, dan bai san da wace ya zo ba yau. Na cika na fam, na fito ina ta haɗa hanya saboda takaici. Wai me Imran ke nufi da ni ne? Ya hana min shan ruwa a duniya ko me? Saboda kawai ina zaman cin arziki a gidansu. Ya sa ni a cikin wani hali na matuƙar kunyarsa Aziza. Ban fita daga wannan ba, ya zo ya lankaya min auren da Allah bai lankaya min ba. Inda ma na gode Allah daga Azizar har Iftihal babu wanda ya min tambaya ko ɗaya, don su yara ne nutsatsu kuma wayayyu. Ba su fiye mai da hankali akan abin da bai shafe su ba. Na dawo gida ina ta fushi, da daddare kowa yana falo amma ni na ƙi fita. Gani nake kamar su Aziza za su faɗa kowa abin da ke tsakanina da yayansu. Na ji duk na zama wata bare mara gaskiya kuma munafuka. Ban san sanda hawaye ya zubo min ba. Na sa bayan hannuna ina sharewa, amma duk da haka Imran na nan liƙe a zuciyata.
Haka duk abin da yake baya bani haushi. Illa wannan abin da ya min a cikin su Aziza, wanda ya hana ni shan ruwa a cikin gidan gaba ɗaya. Duk da na san ba halayyarsu bace faɗa abin da ba a tambaye su ba. Shi ɗin ne dai ya shigo, Iftihal na biye da shi. Kin gani abin da nake faɗa miki ko, Iftihal? Saboda na ce ina son ta a gaban ku duk ta kuntata wa kanta, ta hana kanta sakat, ni ma kuma ta hana ni. Tunda na zo gidan nan Iftihal, antin nan naki bata banni na huta ba. Sai gara ni take kamar gare gare, tana ta juya ni kamar waina a tanda. Ban san me take nufi ba. Ban san me take so in mata ba da zai nuna mata cewar Imran mai ƙaunarta ne. Na yi duk iya ƙoƙari na, amma ta ƙi saurare na. Wayar da na kama domin ta ta rufe. Ta toshe duk wata kafa da zan iya nuna mata cewar manufata ta alkhairi ce a tare da ita. Ya sami gefen gadon da nake zaune ya zauna. Ya kai hannu ya ɗago haɓata, sai ga hawaye yana gudu a fuskata. Jibi ki gani, Iftihal.
Dama ƙaunar da kuke wa anta abin naku na ƙarya ne, har take shakka ku haka?
Saboda ni dai na san in so ne Zainab na so na, ba kuma tun yau ba. Tun tana ‘yar ƙanƙanuwarta bata gama wayo ba.
Dama so nake ku gama karatu a mana aure.
Yau shekara ɗaya ɗaya har uku kenan ina renon Zainab a cikin raina. Ina kuma addu'a Allah ya bani tsawon da zan ga kun gama karatu, sannan in fito da burin zuciyata na son mallakarta. Ki taya ni roƙonta ta amshi ƙoƙon barata ko ta samu nutsuwa. Ita ma ta samu damar da za ta ƙarasa jarabawa ta cikin nutsuwa da kwanciyar hankali. Amma me ya amfanin wannan halin da take neman jefa kanta? Na matsacen gefen gado na takure cikin wata sabuwar kunyar, kamar in ɗora hannu a kai in ce wayyo Allah na. Iftihal ta saki tsaki. Ke ma dan Allah anta Abu me haka? Sai ka ce wata illiterate? Mu fa tun yau ba mun san kina son ya'im. Har amanar ki fa yake ba mu idan zai tafi. To me wannan mummuken da kike mana? Sai ka ce biki yarda da mu ba. Kina tsammanin za mu so ya imi auri wata fiye da ke ne? To gaskiya kin yi kuskure. Ko ita Aziza da kike ganin tana yawan zancen mami, ina tabbatar miki dan kawai ta ga hawayenki ne. Ko kin ɗauka duk kukan da kike cikin dare ba mu sani ba ne? Kin ɗauka bacci muke? Ta fita tana dariya. Na juya na harariya ya imda idanuwana da suka kaɗa suka yi jajir. Ya rausa yadda kai cikin wani lallausan kallo da ke nuna yes, abin da yake faɗa da shi da ‘yar uwarsa gaskiya ne kuma har cikin zuciyarsu ne. Cikin kuka na ce, don Allah me yasa kai min haka? Ni da bakina ka taɓa jin na ce ina son ka? Wannan ma ai sharri ne, kuma wallahi sai Allah ya saka min. Haka ne. To, amma dai anya sharri ne Zainab. Abokan hira, kun ji wani ƙarfin halifa. Amma ya kuka ga wannan kafcen na Imran? Gaskiya ya cika gwarzon namiji tunda har ya irin wannan ƙarfin halin. Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za a yi wannan zamiyar tsakanin Zainab da Imran. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.